Kafin mu ci gaba, muna so mu yi amfani da wannan dama domin mu miƙa godiya ga ainihin gwamnatin jihar Bauchi bisa tallafin da ta bayar wa ainihin ƙungiyar Izala ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na jihar Bauchi gaba ɗaya, wanda an ba da kayan tallafi ya kai wajen 800 da wani abu, abin da ya shafi masara da ainihin gero da shinkafa da kuma shuga, wanda a wannan mako muka kira wakilai daga ƙananan hukumomi duka 20 na jihar Bauchi. Kowace karamar hukuma muka ce shugabanninsu guda uku su zo su karɓa, muka raba musu wannan tallafi na ainihin rage raɗaɗi da kuma ainihin tsanani. Saboda haka muna addu'a Allah ta'ala ya saka da alheri. Kuma kamar yadda aka ba mu bayani, ba wai lalle ƙungiyar Izala ce aka bata wannan tallafi ita kadai ba, a'a, hatta ainihin Jama'atu na Nasrul Islam su ma an ba su, masu ɗariƙa ma an ba su, masu tsangaya ma an ba su, sannan waɗansu ƙungiyoyi ma da ba na addini ba an ba su. To kun ga wannan ya gwada yadda aka baza hannu, wato kusan in dai har ko ina za su bayar, to za a ɗan samu sauƙi kuma za a samu sauƙin raɗaɗi. Saboda haka Allah ta'ala ya saka da alheri. Sa'annan muna so mu yi amfani da wannan dama mu daɗa godiya yadda aka rage ainihin kuɗin aikin haji. Gwamnatin jihar Bauchi ta ɗauki nauyin cewa duk alhajin da ya biya miliyan 4 da wani abu, to an ɗauke masa kimanin 950,000, ina kyauta zaton haka ne. Saboda haka wannan ya sa mutane da yawa suka kawo cikon 950,000, waɗansu ma sun biya miliyan 1 da 800,000 da wani abu, amma aka ce a mayar musu da naira 950,000. To muna fata musamman jihohin da suke makwabtanmu su ma ya kamata su yi koyi da haka. Sannan kuma muna so mu daɗa amfani da wannan dama, wannan sassaucin da gwamnati ta yi, Allah ya sa ta daɗa yi ma ainihin alhazan nan, domin mafiya yawansu makiyayanmu ne, mafiya yawansu 'yan kasuwanmu ne, mafiya yawansu manomanmu ne. Idan ka duba za ka samu mafiya yawan waɗanda suke biyan kujerun aikin haji a jihar Bauchi, wato sun fito daga waɗannan ɓangarori ne, wanda kuma wahalansu ne, guminsu ne, ainihin ƙoƙarinsu ne. Saboda haka muna fata gwamnati za ta daɗa sassautawa, kuma wannan abin da ta yi Allah ta'ala ya saka musu da alheri, Allah ta'ala ya taimake mu. A ci gaba da karatunmu,